Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Rumfashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a Gare Mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha Gare Mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha Gare Mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha Gare Mu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na gidan akawuntar Rijiyar Zaki a jihar Kano, Najeriya, wanda aka yi alkawarin cewa zan gabatar da muhadara wacce take mai taken muhimmancin addu'a musamman ga tarbiyya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, yau muna 17 ga watan Ramadan a hijira ta 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta 2022. To muna fata Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon tattauna abin da yake na daidai. Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon abin aiki da abin da za mu ji. Kamar yadda wannan maudu ya gabata cewa za mu tattauna akan abin da ya shafi muhimmancin addu'a musamman ga 'ya'ya. To na kasa maudu'in kusan maudu'at guda takwas insha Allah, wanda idan lokaci Allah ya ba mu dama za mu tattauna. Na farko za mu ji me ake nufi da addu'a kanta lugatan wasu lahan, a ɓangaren harshen Larabci da kuma ɓangaren abin da ya shafi wajen malamai ko a cikin addini aka ce addu'a, me ake nufi da ita. Na biyu, ita tarbiyya kanta, me ake nufi da tarbiyya a harshen Larabci da kuma wajen malaman Musulunci, me ake nufi da tarbiyya. Kashi na uku na wannan muhadara insha Allah zai kasance shine falala addu'a kanta. Yana da kyau mu san falala abin da za mu dinga yi kafin a ce mu ga mun fara aikata shi. Na huɗu, addu'a tare da wasu abubuwa guda uku takan kasance idan aka yi addu'a, ko dai ya zamto a wasu matakai guda uku da ake bi wajen wannan addu'a, su ma insha Allah za mu tattauna a kansu. Na ɓangare na biyar shine ladaban addu'a kanta, kuma yana da buƙatar ladabi da tarbiyya wajen yin sa. To shi ma za mu ji insha Allah ya kamata a yi ladabi wajen addu'a domin addu'o'inmu su dinga tafiya, musamman ma da ma an ce ana so za a yi magana akan yara ne ko mahimmancin wannan addu'a musamman ga tarbiyyar da za mu ba wa 'ya'yanmu. To idan muna so addu'ar tamu ta ringa saurin tafiya, to akwai ladabai da ake bi, insha Allah za mu tattauna akan su. Bangare na shida, lokutan da ake amsa addu'a, shi ma za mu ji insha Allah. Sai ɓangare na bakwai, waɗanda ake Allah maɗaukin sarki yake amsa addu'arsu, za mu ji wasu daga ciki insha Allah, su ma za mu tattauna a kansu. Na takwas shine sai mu koma kuma mahimmancin addu'a ga ita tarbiyya ɗin, shine maudu'in mu gaba ɗaya da abubuwan da ya kamata mu ji a wannan ɓangare. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka amfanar da mu abin da za mu ji, ka ba mu ikon kuma aiki da shi.
Na farko, addu'a lugatan. Abinda ake nufi da addu'a a harshen Larabci, kamar yadda malaman luga Arabiya suka faɗa, shine huwa talab wal ibtihal. Fulanun da Allah ay ibtahala ilaihi bis su'ali wa ragaba fima yamliku min alkhairi. To wannan shine addu'a. Malamai suka ce a lugga abinda ake nufi da addu'a shine neman wani abu da kuma komawa zuwa kana neman wani abu. Kamar yadda za a ce wane ya roƙi Allah, ai da Allah, wane ya roƙi Ubangiji, ai ibta, ma'ana ibtahala ilai, ya koma zuwa gare shi. Da Allah yake cewa wata battal ilaihi tabtila. Kaga wannan wata battal ilaihi tabtilan, ma'ana ana nufin ka koma zuwa ga Ubangijinka, komawa wajen addu'a zuwa gare shi. To shine sai a ce wane ya koma zuwa ga Allah ta hanyar roƙonsa, yayi fatan abin da yake ya mallaka na alkhairi. To wannan shine addu'a lugatan, abin da ake nufi da ita a ɓangaren harshen Larabci. Sannan na biyu, ɓangaren abin da ake nufi da addu'a a ɓangaren Musulunci wajen addini kenan, shine al-kalamul insha'i addallu alal ɗalabi ma'al khudu'i wa yusamma aidan su'alan. Wa qad qala al-Khattabi haqiqatad du'a ma'ana istida'il abdi rabbahu al-inaya wastimrarihi iyahu. Abinda ake nufi da addu'a a ɓangaren addinin Musulunci shine nema wani abu ne da yake na insha'i, da yake nuna neman wani abu daga wajen Allah maɗaukin sarki tare da ƙanƙan da kai zuwa gare shi. Ana kiran wannan shi ne a matsayin roƙo, sai a ce wane ya roƙi Allah maɗaukin sarki. Kamar yadda Kaɗɗabi yake cewa abinda ake nufi da haƙiƙanin addu'a shine yanda bawa yake roƙo a wajen Ubangijinsa, al'inayata wastimrarihi, yana mai lura da kuma ci gaba da wannan addu'ar ga Allah maɗaukin sarki, yana fatan samun abin da yake nema a wajen Allah maɗaukin sarki. Shi yasa Allah yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka ce lallai ni ina kusa, ina amsa kiran wanda ya kira ni, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni. To kaga sai wanda ya nuna cewa addu'a wa iza sa'alaka kin ana kiranta da as-su'al, tambaya, ka tambayi Allah, ka roƙi Allah wani abu. Sannan wanda shine a taƙaice, duba da lokaci za mu dan takaita abubuwan abin da ake nufi da addu'a kanta ɓangaren Larabci da kuma ɓangaren Musulunci. Sannan abu na biyu wanda za mu tattauna a kansa shine a tarbiyya. Tarbiyya kanta a ɓangaren Larabci abin da ake nufi da ita shine a bi annaha ibaratun an tahdhib. Ana nufin cewa aka ce tarbiyya shine tsarkake wani abu, tsaftace wani abu, sai a ce an ba shi tarbiyya, an tsaftace shi. Kamar yadda kuma wata ibara ta zo shine raba ya rubu aina ma wazada, sai a ce raba ya rubu, abin da yake ya zamto ya ƙaru, ya haɓaka daga ƙarami ya koma babba. Yana ɗan ƙarami an raine shi, an raine shi, an raine shi har ya girma. To abin da ake nufi da tarbiyya kenan. Kamar yadda Allah yake cewa fa iza anzalna alaiha alma'a tazzat warabat ko wa ambatat min kulli zawjin bahij. To kaga wannan fa iza anzalna alaiha alma'a, idan aka saukar da ruwa a shuka, tazzat warabat, ko saboda haka sai ta girgiza, sai ya zamto ta yi girma, ta ƙara haɓaka, ta yi girma. To wanda sai ake nuna cewa abin da ake nufi da addu'a a ɓangaren harshen Larabci shine abin da yake ƙarami ya wanzu ya ƙara girma, abin da yake ɗan ƙarami ya ƙara girma, ya haɓaka har ya kai ga girmansa. Wannan shine ɓangaren abin da ake nufi da a tarbiyya lugatan. Sannan tarbiyya abin da ake nufi da ita musamman a ɓangaren Musulunci da kuma malaman tarbiyya shine cewa hiya amalu tanmiyatun, ma'ana hiya amalu tanmiyatu wazifatil insan aljismiyya wal khulqiyya wal aqliyya hatta tukammila min kilali at-tasqif wa tadrif. Abinda ake nufi da tarbiyya a ɓangaren Musulunci, a ɓangaren malaman tarbiyya, shine wani aiki ne da ake yi wajen haɓakar da ɗan adam da gyara abin da yake ɗan adam ɓangaren jikinsa, ya zamto an samar da jikin ɗan adam jiki mai kyau, da kuma hulƙiya ɓangaren ɗabi'unsa, a ga an gyara ɗabi'un wannan ɗan adam ɗin.
Da kuma hankalinsa. Kaga ɓangare guda uku kenan. Shine ɓangaren abin da ya shafi jikin ɗan adam, a bashi tarbiyya a karan kansa, ya kamata ya tafiyar da jikinsa tun daga sa kayansa, cin abincinsa da sauran abubuwa da ya shafi jiki, wannan tarbiyya ce. Sannan ɓangaren khulqiyya, ɓangaren ɗabi'unsa, ya kamata a gyara ɗabi'un wannan yaron ya taso mai tarbiyya, ɓangaren maganarsa da zai da mutane, da ɓangaren mu'amalarsa da mutane, da ɓangaren mu'amala da manya ko ƙanana ko mata ko maza. To sai ya zamto wannan ana nufin khulqiyya, za a gyara ɗabi'ar ɗan adam da tarbiyyarsa ta ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'unsa. Sannan wal aqaliyya, hankalinsa, za a gyara hankalinsa, a nuna masa abubuwa muhimmai a matsayinsa na cewa fa jinsi guda biyu ne, akwai namiji akwai mace. Za a nuna cewa kai namiji ga abin da ya kamata ka taso a kanka, a kansa, wanda ya dace da jinsin maza. Ke ma mace ga abin da ya kamata ki taso a kansa wanda ya dace da jinsin mata. Za a sanya masa wannan tunanin da hankalin cewa fa Allah maɗaukin sarki ya ba shi hankali, ya bambanta shi da dabba ta yadda ya ba shi wannan hankali ɗin. To wannan shine har ya zamto bayan an gyara jikin ɗan adam da ɗabi'unsa da hankalinsa, har sai an kammala abin da yake na wannan tadrib ɗin nasa, training ɗin da ake bashi, har ya kai ga an samar da ɗan adam wanda yake nagari, har ana alfahari da shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisi cewa idza mata buda adam in qata anhu amaluhu illa min salas. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa duk yana yankewa gaba ɗaya, zai tsaya yana faɗuwa yana mutuwa, sai dai abubuwa guda uku. Na farko sai aka ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Na biyu, au ilmun yuntafa'u bi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi da ya koyar da mutane suke amfani da shi bayan mutuwarsa. Sai aka ce aw waladin salihun yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari da ya bari wanda yake masa addu'a. Kun ga tasirin tarbiyya kenan, kun ga tasirin gyara yaro kenan, a bashi tarbiyya ingantacciya, hatta bayan mutuwar mutum zai amfanar da shi dalilin mai wannan tarbiyyar da ya ba wa ɗansa. To shine mahallin shahid, a waladin salihin ya da'ulahu, ko ɗa nagari da ya bashi nagari wanda yake masa addu'a. Wannan tarbiyyar da ya ƙoƙari ya ɗora ɗansa, ya gyara hankalinsa da tunaninsa da ɗabi'unsa da mu'amalarsa, to sai ta amfane shi a cikin kabarinsa. Za a alfahari da wannan yaron, a ce ɗan wane ne, wane ga ɗansa na ana alfahari da shi, a tuna Allah ya ji kan wane, ɗansa ne, kaza yake kaza yake kaza. Amma aka ga yaro ya lalace, za a ce ɗan wane ne fa, bai yi halin wane ba ko bai yi halin wance ba. To wannan shine abin da ake nufi da wannan tarbiyya lugatan wasilahan. Bangare na uku, fadlud du'a, falala addu'a. Addu'a kamar yadda kuka sani, addu'a ibada ce, ita karan kanta ibada ce. To saboda haka akwai falaloli masu yawan gaske a ɓangaren abin da ya shafi wannan addu'a ɗin. Allah maɗaukin sarki, kamar yadda muka karanta aya ɗazu, Allah yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka a kaina ni Allah, to ka ce lallai ni ina kusa, ujibu da'awata da'i iza da'an, ina amsa kiran wanda ya kirawo ni, ina amsa addu'a wanda yake neman buƙata a wajena. Sai aka ce falyastajibu li wal yu'minu bi, ku amsa da gare ni, ku yi imani da ni, la'allahum yarshudu. To wannan sai ya nuna me Allah madaukin sarki yana nunawa a wannan aya cewa yana kusa fa da wanda suke roƙonsa. Kuma hadisi ya tabbata cewa inda bawa yake zamtuwa kusa da ubangijinsa shine wa huwa sajidun, lokacin da yake sujjada. Manzo Allah ya ce fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajabu lakum, an yustajaba lakum. Lokacin da bawa ya kusa da ubangijinsa shine lokacin da yi sujjada. Ku yi ƙoƙari wajen addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tabbas ne insha Allah ana sa ran za a amsa muku. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita kanta ibada ce. Saboda me? Sai manzon Allah ya karanta ayar da Allah yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce haƙiƙa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sai ya ce an ibadati, haƙiƙa waɗanda suke girman kai akan bautata, ba a ce an du'a'i ba, an ibadati. Haƙiƙa waɗanda suke girman kai akan roƙata, akan ibada a gare ni, sai nuna cewa wannan ayar ta nuna cewa addu'a ibada ce. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce da sannu Za mu shigar da su wutar jahannama suna cikin kaskanci da wulakanci. Wanda sai ya nuna cewa ita wannan ibada din, wannan kai addu'a din ibada ce. Sannan yana daga cikin ita addu'a tana daga cikin mafi ɗaukakar nau'in ibada. Ibadu kala-kala ne, kamar yadda aka sani, al'ibada kasira ko nau'o'in bauta wa Allah inda ake bauta ga Allah suna da yawa. To ita wannan addu'a tana daga cikin mafi girma da mafi ɗaukaka da mafi matsayi daga cikin ibadu. Saboda me? Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man futiha lahu babu du'a minkum futihat lahu abwabur rahma. Manzo Allah yake cewa duk wanda aka buɗe masa ƙofar addu'a a gare shi daga cikin ku, to lalle an buɗe masa kofofin rahama, kofofin samun rahama Allah madaukakin sarki. Wanda Allah ya bashi dama, wanda Allah ya taimake shi yana yawaita addu'a, to wannan kama an buɗe masa kofofin samun rahama Allah ne. Saboda ita addu'ar kanta dalilin ta bawa yake samun rahama. Wannan hadisi Ibn Abi Shayba ya rawaito shi a cikin musannaf ɗinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana abin da yake nuna mana wannan muhimmancin addu'a ɗin, da kuma cewa idan ma bawa baya roƙon ubangijinsa sai ya fushi da shi. Man lam yas'alillah ya gadab alai, wanda baya roƙon ubangijinsa sai Allah ya fushi da shi. Saboda me? Allah shi yana so, yana farin ciki a ce bawansa yana roƙonsa. Saboda me? An ba da kissa a cikin sahihain cewa akwai wani bawan Allah da tafiya ta kama shi. To da ta kama shi sai da ya yi nisa a cikin daji, yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har sai da ya je daji wanda ba ruwa, ba abinci, ba mutane, ba dabbobi. Saboda haka ga guzurinsa akan dabbar tasa, ga abincinsa da abin shansa akan wannan dabbar tasa. Sai ya ga wata bishiya, ya ce bari ɗan tsuguna ƙarƙashin wannan bishiya ɗan huta, saboda bacci na gaji, na yi tafiya. To saboda haka sai bacci ya ɗauke shi. Dabbarsa kuma dama a kwance take, ga guzurinsa da abincinsa da abin shansa yana kan wannan dabba. Saboda haka da bacci ya yi nisa, dabba sai ta kama gabanta. Sai da ya farka sai hankalinsa ya tashi, saboda bai ga dabbarsa ba, saboda wannan guzurin nasa yana kai gaba ɗaya wanda ya guzuri da shi da abincinsa da abin shansa. Saboda haka ya yanke ƙauna ma kawai mutuwa zai yi, yana jiran kawai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Saboda haka yana can zaune sai kawai katsam sai ya ga wannan dabbar tasa a gabansa. Da ya ganta sai farin ciki ya kama shi, sai ya ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda mai shiddatul farh, tsananin farin ciki ya ɗimauci. Saboda haka sai aka ce to bawa Allah maɗaukin sarki yana matuƙar farin ciki da bawansa idan ya nemi addu'a wajen Allah ta hanyar ya gafarta masa. Kaga me ai addu'a kai ko? Ka roƙi Allah ka ce Allah gafarta min, Allah na tuba, ka roƙi Ubangijinka, addu'a kai a gare shi. To Allah yana yin farin ciki mai tsanani fiye da wancan bawan da ya tsinci kansa a wancan yanayi. Wannan mai nuna mana muhimmancin addu'a. Falala addu'a yana da yawa gaskiya, za mu taƙaita a iya wannan, za mu tafi abu na gaba. A ita addu'a ɓangare na huɗu kenan. Ita addu'a takan zo a ɓangarori guda huɗu. Idan kai addu'a takan yi karo da abubuwa guda uku. Ko dai na farko aka ce an ya kuna aqwa minal bala'i fa yadfa'uhu. Idan bawa namiji ko mace yayi addu'a, to wannan addu'a za ta zamto ta fi ƙarfin bala'i, sai ya zamto ta kore wannan bala'in, domin an ce addu'a maganin musiba ko? To idan mutum yayi addu'a, idan wani bala'i zai same shi, sai ya zamto addu'ar mai ƙarfi ce, sai tafi ƙarfin wannan bala'i, to sai a samu nasara, sai a ga bala'i Allah ya kare bawa daga bala'in da zai same shi. Dalilin me? Mataki na farko, addu'a ta fi wannan bala'in ƙarfi, to sai ya zamto ta tunkuɗe wannan bala'in, ta kore shi, ta rushe shi, sai bawa Allah ya kare shi daga wannan bala'in da zai same shi. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, sai ya zamto addu'a za ta iya kasancewa an yakuna ad'afu min al-bala'i fa yakwi alaihi al-bala, sai ya zamto addu'ar ta yi rauni akan wannan bala'in, bala'in ya fi ƙarfin wannan addu'ar da zai samu bawa, to sai ya zamto bala'in ya fi ƙarfin wannan addu'a. Amma duk da haka wannan bala'in zai same shi, zai samu bawa, amma za a sassauta a gare shi, zai zamto ya yi rauni ba bai ƙarfi ba, saboda me? Dalilin addu'a. Kun ga ashe muhimmancin addu'a, ko da malamai suka ce musiba za ta samu mutum inda yana addu'a, In dai yana addu'a, idan babban abu ne zai same shi, to dalilin addu'a sai a rage girmansa, sai ya koma ɗan ƙarami. Dalilin wannan addu'a sun yi karo da addu'ar, sai addu'a suka yi karambata da ita, sai ya zamto ta rage mai quality, ta rage mai girma wannan abun. Kamar misali a ce yanzu mutum zai a accident ne, zai karairaye, to sai dalilin addu'a da yake sai Allah ya takaita accident ɗin da aka rubuta mai a cewa ƙaddararsa ce sai ya yi wannan, to sai ya zamto ya faɗi ko ya kukkuje. Dalilin mai addu'a, mahimmancin addu'a. To wannan shine mataki na biyu, ya zamto bala'in ya fi ƙarfin addu'ar, dole sai ya faru. To amma tasirin addu'a sai ta sa ta rage girman wannan bala'in. Na uku sai ya zamto mataki na uku shine bala'in da addu'ar gaba ɗaya suna cin karo da juna. Wa ya tawaqa wa ma'ana ya taqawama wa yamna'u kullu wahidin minhuma sahibu, kowane yana ƙoƙarin ya hana kowane daga ciki. To sai ya zamto an zo tsaka-tsaki, addu'a tana ƙoƙarin ta hana wannan bala'in, bala'in yana ƙoƙarin ya hana wannan addu'a ɗin. Saboda me? Nan ma muhimmancin addu'a, sai ga bawa insha Allah Allah madaukin sarki Allah ya bashi mafita a dalilin wannan addu'a ɗin. Abu na gaba wanda ya kamata mu fahimta shine duba da cewa ita addu'a ibada ce, kuma addu'a idan bawa zai yi yana nuna cewa yana tadarru'i ne zuwa ga wanda yake mafi girma a'ala. Allah shine yana sama ko Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi ko. Sannan aka ce Allah madaukin sarki ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Al amalu salih yas'adul kalimu tayyib, kalmomi wanda suke masu tsarki suna hawa zuwa gare shi. Wal amalu salih ma'ana wal amalu salihu yarfa'u, sannan kuma aiki na ƙwarai ana sama da shi zuwa ga Allah, wanda sai tabbatar mana da cewa me addu'a zaka roki wanda yake sama da kai ne. Allah yana sama da kowa. Allah bayan al'arshi, wa kana arshuhu alal ma, al'arshinsa tana kan ruwa, sannan kuma sai al'arshi, bayan ruwan da yake sai al'arshi, sai kursi, sannan kuma sai Allah. Allah shi yake sama da kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai rinjaye, yana saman bayinsa. Saboda haka sai ya zamto ka daga hannu ka ce ya Allah ina roƙonka kai mun kaza, Allah ka biya mun buƙata ta kaza. Kana nuna cewa me ka daga hannu alama ce ta nuna cewa Allah yana sama da kai, kana kankan da kai. Ko kuma kai sujjada ka sa goshinka a ƙasa, ka nuna cewa wannan kaskanci ka kankan da kanka zuwa ga Allah. To wannan sai bawa, sai Allah maɗaukin sarki ya san cewa wannan bawan ya koma gari ni, kuma ya tabbatar da cewa ni ne ubangijinsa. Daga cikin abin da za mu faɗa yanzu za mu magana a kansa shine a ɓangare na biyar kenan, shine a adabu du'a, ladaban addu'a wanda ya kamata mu kiyaye wajen addu'a. Domin za a ga da yawa wasu mutane suna cewa na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, amma ta ƙi tafiya. To ba abu ƙa'idojin addu'a ba ne. Musamman dama muna magana akan yanda ya kamata mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya da addu'a, yanda wannan addu'a take tasiri ga tarbiyya. To dole mu san yanda ya kamata mu kiyaye ladabin wannan addu'a ɗin da za mu yi wa 'ya'yanmu, sai ka ga abin ya yi tasiri. Musamman zamanin da muke ciki yanzu dole sai da addu'a. Kamar yadda kuka sani cewa yanzu abubuwa zamani sabon yau abu sai ka ga abu ya fito, gobe wani ya fito, gobe wani ya fito, abin da yake na ɓata tarbiyya da sauransu. Sai jiya nake samun labari ma akwai wani wanda yake ce mun da azumin ne ya kama, musamman Turawa da Yahudawa suna ƙoƙari su janye hankalin matasanmu. Bal da ake sawa, match da ake sawa, kallon bal da ƙarfe 9 ake sawa na dare. To amma Ramadan na shiga sai aka mai da ita ƙarfe 8 lokacin tarawih, lokacin da za mu je sallah, to sai ake sa ta ƙarfe 8. Duk matasan mu za ga ana ta ɗunguma ana tafiya, ba sa sallah, ba sa tarawih. Da an tafi kallon bal ba za a tashi ba sai lokacin da aka gama sallar tarawih. To burin su kenan, walan tarda ankal yahudu walan nasara me hatta tattabi millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba. Diyan da suka nuna suna ƙauna kamar kirki suke maka, domin su ga sun kai ga cimma wata buƙata tasu. Shi bai yahude sai ya target na shekara 20 ko 30 don ya ga ya kai, ko da wani zai gaje shi akan wannan mummuna aƙida tasa, don ya ga ya ɓatar da al'umma. Kuma suna duba cewa al'umma, ƙashin bayan al'umma su ne matasa. Yayin da aka ce matasan al'umma sun lalace, to al'umma ta rushe, ba za ta je ko ina ba.
Domin tsofaffi ba ta tasa ake yi ba, tasu ta zo ƙarshe, su sai dai a taya su da addu'a su cika lafiya. Amma matasan su za su zamto jagorori da iyaye nan gaba. Yayin da aka ce matasan sun lalace, to kaga ba za a samu shugabanni na gari ba, ba za a samu iyaye na gari ba, ba za a samu masu tsawatarwa ba a cikin al'umma. To dole sai mun lura da waɗannan abubuwa, mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, musamman iyaye mata da maza, mu daina musu baki, mu yi musu addu'a ta gari, mu yi addu'a Allah ya shiryar da su. Wannan addu'a tana tasiri ƙwarai ga 'ya'yanmu, musamman a wannan zamani. Dole sai muna kiyaye addu'a gare su. Mataki na farko daga cikin ladaban addu'a shine ma'ana tajannubul haram ma'kulan wa mashraban wa malbasan. Daga cikin ladabin addu'a shine nisantar haram, wajen cin haram da shan haram da sanya haram. An gane ko? Saboda me? Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani mutum da yake tsawaita yutilus safara, ko hadisi ne sananne a wajen, yana tsawaita tafiya, sannan kuma ash'asa a gabara, ko mai kura ne mai gizo, gashin sa ya ci kurkuɗi, ga alamar tafiya, ga tsawaita tafiya, sannan yana ɗaga hannayensa sama yana ya rab ya rab, ya Ubangiji ka amsa mun, ya Allah ka amsa mun addu'a ta, Allah ka karɓa daga gare ni. Kuma ya cika quality na amsa addu'a. Na farko daga cikin quality amsa addu'a shine tafiya. A musafir ana karɓa addu'arsa a halin tafiya, ana amsa addu'ar bawa lokacin da yake tafiya ko bayan ya sauka inda zai ci. Sannan na biyu, bayan halin tafiya, sannan kuma me ya zamto a yana ɗaga hannayensa. Bayan an ce ash'asa akbara yutilu safara ya muddu yadaihi, yana ɗaga hannayensa. Hadisi ya tabbata cewa Allah mai karamci ne, mai jin kunya, yana jin kunyar bawansa ya ɗaga hannu ya dawo mai da hannunsa sufur ba tare da ya amsa mai ba. To ya ɗaga hannunsa, sannan kuma ga alama ta mai kaskanci da neman buƙata a wajen Ubangiji. Amma duk da haka, wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, abincinsa haramun ne, sannan mai abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, sannan wa guziya bil haram, an toho namansa, an ba shi abinci tun yana ƙaramin yaro ya ci har ya girma da haram ya toho ya girma. Fa ana yi sajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? Kun ga ashe mataki na farko idan muna son addu'ar mu ta tafi, mu nisanci haramun wajen abin da za mu ci, mu dinga cin halal, abin da za mu sha mu dinga shan halal, abin da za mu sanya na tufafi mu dinga sanya na halal, sannan duk abin da za mu yi mu'amala da shi to ya zama to muna mu'amala, muna ta'amali da halal. Wannan mataki na farko wajen amsa addu'a kenan daga cikin ladabin amsa addu'a. Na biyu, al-ikhlas. Yana daga cikin abin da yake sawa ana amsa addu'a ikhlasi, mu yi saboda Allah, mu nafaci Allah, domin duk ayyuka in babu ikhlasi wannan rusasshen al'amari ne. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa zalika dinul Qayyim. Ko mutane ba umarce su da komai ba sai dan me? Su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi. To mukhlisina lahu din, kun ga addu'a min ad-din, ko addu'a tana cikin addini, tana cikin ibada. Kuma ita an aka ce ibada shine duk abin da Allah yake so, wanda Allah ya yarda da shi, na daga zantuttukan da muke faɗa ko abubuwan da muke aikatawa na fili ko na ɓoye, to wannan shine ibada. Kuma addu'a tana cikin me? Al'ibadatu. Addu'a tana cikin ibada. To shine a wannan ikilasi yana daga cikin abin da yake sanyawa a amsa addu'ar bawa. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa fad'ullaha mukhlisina lahu din, ku roki Allah kuna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Wannan sai ya ba da damar addu'a ta bawa ta tafi. Mataki na uku yana daga cikin abin da yake sa a karɓi addu'ar bawa namiji ko mace shine taqdimu amalin salih, gabatar da aiki na ƙwarai. Shine mutum misali, kamar misali mutum yayi sallah ko yayi sadaka ko yayi wani abin da yake na aikin alkhairi, ya ce Allah ina tawassali da aiki na na ƙwarai kaza, wanda bawa yana da yaƙini insha Allah Allah ya karɓi wannan aiki. Dalili ko shine issan mutanen nan da Imamun Nawawi ya kawo a cikin Riyadus Salihin, babul ikhlasi ko babun niyya wa ikhlasin, ma'ana babun niyya wa ikhlasil amal.
Ko min al aqwali wal af'al al bariza wal kafiya da ya kawo cewa babu niyya da kuma yin ikilasi. To a cikin kissar ya kawo hadisin mutanen nan guda uku da tafiya ta kama su. Da ta kama su suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sai dare ya kama su a tsakiyar daji. Suka ce to tafiya ta ƙare, ya kamata a ce mu ɗan shiga kogon can da muke gani, mu ɗan huta, mu fake zuwa safiya, sai ya zamto me mun ƙarasa inda za mu gaida wajen iyalanmu. To sai suka ce to bismillah mu shiga cikin kogo. Da suka shiga sai ga ibtila'i ya same su, sai katon dutse ya gangaro, babban dutse sai ya rufe wannan bakin wannan kogon da suke ciki. Saboda haka sai da gari ya waye sai suka ce to fa muna cikin ha'ula'i, ga dutse ƙato ba za mu iya ture shi ba, ya zo ya rufe mu. To yanzu shawara shine ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki sai ayyukanmu na ƙwarai, kowa ya roki Allah da shi, kowa ya tawassali da aikinsa na ƙwarai, muna tunanin shi zai fitar da mu. Na farko sai yake cewa ya Ubangiji, ina da iyaye wanda nake kyautata musu, nake biyayya a gare su, ba na fara gabatar da abinci ko abin sha ga kowa, ga iyalina da 'ya'yana, sai na fara ciyar da iyayena, sannan nake bawa wannan sauran iyalan nawa. Sai ce wata rana na fita na yi nisan nema, na yi nisan kiwo, saboda haka na tafi samo madara ga iyayen nan nawa da zan ba su. To ban dawo da wuri ba har sai da bacci ya ɗauke su. To da na dawo sai na ga sun yi bacci, ga 'ya'yana kuma suna ta kuka a gefe, yunwa yunwa yunwa. Na hana su saboda me? Ba na son in fifita iyalina akan iyayena. Saboda haka na riƙe wannan ƙwaryar nonon akan wannan iyayen nawa, ina tsaye ban zauna ba har sai da na jira da asuba suka tashi, na shayar da su, na ba su suka sha. Bayan sun ƙoshi sannan na bawa iyalaina. Ya ce ya Ubangiji, ina yi wannan saboda kai, ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Saboda me? Ya gabatar da aiki na ƙwarai wanda ya tawassali da shi. Ya ce Allah fitar da mu daga halin da muke ciki. Sai dutse ya ɗan kauce gefe, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Nabi ya tashi yake cewa ya Ubangiji, ina da wata yarinya wacce take a ƴar ɗan uwana, wacce nake matuƙar ƙaunarta, ina santa, daga cikin mata ita ce mafi soyuwa a gare ni. To wata rana ta zo tana buƙatar taimako a wajena, amma na ce ba zan taimaka mata ba har sai ya yi fasikanci da ita. Saboda haka sai ta ce to shikenan, ina cikin buƙata, mu je, ba komai ba matsala. Sai da suka shiga ɗaki aka kulle ƙofofi da tagogi da komai da komai, zai yi wannan manufar tasa. Saboda haka ta ce ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka aikata abin da bai halarta ka aikata ba. Saboda haka sai ya fasa, sai tsoron Allah ya motsa masa, sai ya fasa. Dama ya bata dirhami da kuɗi da abinci da sauransu, ya ce ki je, duk na ban miki wannan, na baki saboda Allah, duk na yafe miki, ina neman Allah ya karɓa. Saboda haka sai Allah ya ce ya Ubangiji, ina yi wannan saboda neman yarda ka, Allah fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Sai dutse ya sake dan matsawa, suna hango waje amma ba za su iya fita ba. Na ukun sai yake cewa ya Ubangiji, wata rana na ɗauko mutane ‘yan ƙwadago masu aiki, duk na ɗebo su su yi min aiki na yini kamar yadda ake yi. Bayan an tashi, a al'adar wanda yake ɗan aiki za a biya shi kuɗinsa ko? Mazala yake cewa a'dul ajira haqqahu qabla an yajifa araquhu, ku bawa ɗan ƙwadago aikinsa kafin guminsa ya bushe. To saboda haka sai na bawa kowa haƙƙinsa daga cikin wannan ma'aikata, sai dai mutum guda ɗaya ne ban bashi ba, sai ya tafi. Saboda haka ya tafi, ga kuɗinsa a hannuna na ladansa, na ajiye masa kuɗin, na jujjuya su, na ci gaba da juya su, na siyo ‘yar akuya guda ɗaya, akuyar ta dinga hayayyafa, suka koma shanu da tumaki da awaki da bayi, dukiyar ta haɓaka ta yawa. Sai bayan wasu lokuta masu yawa, shekaru masu yawa, sai ya dawo ya ce ya kai bawan Allah, za ka gane ni? Ni ne fa wannan bawan Allah shekara da kaza da kaza na yi maka aiki baka biya ni haƙƙi ba, na zo ka bani haƙƙi na. Sai ce to in kai ne ai kuɗin za ka ɗauka ko? In 1000 ne, 1000 za ki ɗauka ki bashi, ko 2000, shi ne haƙƙinsa. Sai ya ce to ya kai bawan Allah, wancan abin da kake gani na tumaki da dabbobi da awaki da wai da sauransu da bayi da dawakai, duk dukiyarka ce ta haɓaka ta yi yawa, je ka kwashe ka tafi. Haka ya je ya kora su gaba ɗaya tafiyarsa, ko ɗaya bai ban masa. An gane ko? Saboda haka ya ce ya Ubangiji, idan na yi wannan aikin saboda neman yardarka, Allah fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Sai dutse ya gangare gefe, suka fita suka yi tafiyarsu. An gane ko? To wannan shine muhallin shari wanda muke taqdimu amalin salih.
Gabatar da aiki na ƙwarai wajen addu'a yana sa addu'a ta karɓu. Kika yi azumi, ki ce, "Ya Allah, ina tawassuli da wannan azumin da ne, biya mun buƙata ta kaza. Ya Allah, na yi qiyamul layli. Ya Allah, na yi sallah. Ya Allah, na yi sadaka. Ina tawassuli da wannan aikin na, biya mun buƙata." Kamar yadda waɗannan bayan Allah muka ji kissar su, suka yi tawassuli da wannan aikin nasu kuma Allah ya karɓi addu'arsu, saboda mai akwai ikilasi, an yi saboda Allah. Sannan na huɗu daga cikin ladaban addu'a shine addu'a alwudu, yin alwala. An so a yi alwala a lokacin da za a yi addu'a, saboda Allah maɗaukin sarki za ka gana da Ubangijinka ne, kuma yana da kyau ka gana da Ubangijinka a hai'a mafi kyau, a yanayi mafi kyau. Sannan na biyar, istiqbalul qibla. An so a fuskanci alƙibla lokacin addu'a, shi ma mataki ne mai kyau ka fuskanci alƙibla, domin waje ne da ake bautar Allah ko. Shi yasa a cikin ladabin musulunci manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ku fuskanci alƙibla lokacin da za ku yi bayan gida ko fitsari, sai dai kudu ko arewa ko. Saboda mai girmama wannan ɓangaren alƙibla yana da kyau. In za a kalli alƙibla ibada za a yi, ka ai abu mara kyau a ɓangaren ibada. To shi ma fuskanta alƙibla yana daga cikin wajen da yake sawa ko kuma ladabin wannan amsa addu'a ɗin. Na shida, as-salatu. Yana daga cikin ladabin amsa addu'a shine mutum yayi sallah, ko da raka'a bici mutum yayi sallah a lokacin da ake yin nafila. Idan kika yi sallah sai ki ɗaga hannu ki ce, "Ya Ubangiji, ina da buƙata kaza, Allah biya mun buƙata ta kaza." Dalilin wannan sallah aka ce insha Allah in kika yi, Allah zai yaye miki, Allah zai biya miki bukatunki da duk addu'ar da kika roki Allah madaukin sarki a wannan lokaci. Sannan na bakwai, yana daga cikin abin da yake sanya a karɓa addu'a da kuma ladabin addu'a ɗin shine as-sana'u ala Allah, yabo ga Allah madaukin sarki. Ba kai tsaye kina zuwa ya ce Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, ko ba ladabi ba yabo. Yana da kyau a ce ya Allahu ko ya Rahmanu, Allah kai ne mai girma, Allah kai ne mai kaza, Allah kana da kai halitta kaza. Kai yabo ga Allah, kai kirari, kai jinjina ga Allah, ko ki jinjina da jinjina ga Allah madaukin sarki, ki girmama shi, ki nuna cewa fa ni mai sabo ne ko ke mai sabo ce. Allah, ni mai sabo ne, ni ne kuskure ne, na nuna kaskanci na da buƙata ta a wajenka, na kaskantar da kaina zuwa gare ka. Irin waɗannan yabo a yi ga Allah shi ma yana daga cikin ladabin addu'a. Sannan na biyu, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kin yi yabo da kirari ga Allah sai ki salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid, zuwa ƙarshe. Mataki na uku, sai ki addu'a din. Bayan yabo ga Allah sai salati ga annabi sai addu'a. Sai ki roƙi Allah, Allah arziki nake nema, Allah lafiya nake nema, Allah yaro na nake so Allah ya shirya, ka shirya mun shi. To sai ki addu'a a wannan. Mataki na huɗu, sai ki sake yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamto addu'a tana tsakanin salati da salati. Bayan yabo ga Allah da salati sai addu'a sai salati. To aka ce insha Allah addu'a irin wannan karɓaɓɓiya ce, za ta tafi, tana sauran tafiya. Saboda me? Kin nemi albarkar sunayen Allah da yabo ga Allah a farkon addu'arki. Sannan kin yi salati ga manzon Allah, kuma abu ne da yake sanya abu ya samu albarka. Ko idan aka yi salatin manzon Allah, da kika yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kika yi addu'a, sannan kuma sai kika sake salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah wannan addu'a ita ma yana daga cikin addu'a da zai zamto karɓaɓɓiya insha Allah. Sannan yana daga cikin ladaban addu'a shine basdu yadayhi wa rafi'ihi ma hazuwa mankibai, shine mutum ya buɗe ɗan hannayen tafin hannunsa, ya buɗe hannunsa haka, ya ɗaga hannayensa daidai kafaɗarsa haka, ya ɗaga hannu. Ki yi addu'a ki ɗaga hannaye a lokacin da za ki addu'a. Saboda me? Ya tabbata manzo Allah yake cewa inna Allah hayyun karimun yastahayi min abdihi. Allah mai karamci ne, mai jin kunya ne, yana jin kunyar bawansa. Ya ɗaga hannayensa ya roƙe shi ya dawo mai da hannayen nasa sifiran ba komai. In dai kin ɗaga hannu, Allah biya mun buƙata ta kaza, to Allah ba zai mana ba zai baki haka ba. Ko dai ya zamto wannan addu'ar da kika roƙa ba alkhairi ba ce, to sai Allah ya canja miki da wani abu mafi alkhairi. Allah shi ya sani, wallahu ya alamu wa antum la ta'lam. Ko kuma ya zamto wannan addu'ar wani bala'i an kaddara a rayuwa zai same ki, amma dalilin addu'a sai a ta tunkuɗe wannan bala'in, sai a tunkuɗe shi, sai ki gaba abin da ya same ki, ki baki sani ba. Ko ya zamto wannan addu'ar ya zamto Allah ya tanadar miki lada mai girma, A ranar kiyama sai kin zo a ranar kiyama sai a ce ga lada kaza, ga lada kaza, ga lada kaza, dalilin addu'a ki a lokaci kaza, a rana kaza, a waje kaza. To kun ga addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Addu'a alkhairi ce ga bawa, addu'a ibada ce. To shi yasa aka ce mutum yana da cikin ladabin addu'a daga hannaye sama da buɗe hannaye kusa da kafaɗa, saboda mai Allah yana jin kunya bawansa ya roƙe shi ya sauke hannunsa bibiya mai buƙatarsa. Sannan daga cikin ladabin addu'a na 10 shine at-ta'addub wal khushu'i wal maskana, ya zamto an samu ladabi da ma'ana nutsuwa da kuma wajen da zai zamto mutum yayi kankan da kansa. Kada kina addu'a kina tunane tunane, kina kalle kalle, kina kaza, ba nutsuwa, baki tattara hankalinki wanda kike roƙo ba. Yana da kyau idan za a addu'a a tattara hankali, a ji cewa fa ana gaban Ubangiji, ana ganawa da Ubangiji, abin yana tasiri a zuciyar mutum. Ki hararo da zuciyarki, ki gabato da zuciyarki da hankalinki da nutsuwarki da komai, sai ya zamto kin zauna cikin nutsuwa, za ki roki ubangijinki. Aka ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa ɗayan ku addu'a sa matuƙa bai gaggawa ba. Ya qulu qad da'awtu falam yustajab li, bawa yana cewa na yi addu'a, na yi addu'a, amma me ba amsa mun ba. To aka ce in dai baki gaggawa wajen addu'a ki ba, baki wasa wajen addu'a ki ba, baki rafkana wajen addu'a ki ba, to insha Allah za a amsa miki addu'a ki. To wannan yana daga cikin wasu wajaje, wasu ladabai guda 10 suna da yawa, duba da lokaci aka takaita su aka baku guda 10, ko iya wannan ya ishe ku guzuri, ku riƙe su, ku yi aiki da su wajen addu'a. To wannan yana da cikin ladaban addu'o'i, ma'ana ladaban addu'a guda 10 insha Allah. Sannan abu na gaba shine auqatul ijaba, lokutan da ake amsa addu'ar. Bayan mun ji ladabai da abubuwan da yanda ake addu'a din, to wannan lokaci ya kamata mu ribata domin me addu'ar mu ta zamto ta tafi insha Allah, ta karbu cikin sauƙi, cikin lokaci dan kankani. Na farko shi ne gashi dama muna cikin watan Ramadan insha Allah, akwai Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri dare ne na amsa addu'a, tana saurin tafiya, addu'a tana tafiya. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ko Lailatul Qadr ya fi darare nawa dubu wana shahar wata dubu alkhairi. To a wannan dare aka ce idan bawa ya tsaya ya roki ubangijinsa, yayi sallah, yayi istighfari, ka daga hannu kace Allah biya mu buƙata ta, addu'a tana saurin tafiya. An gwada wannan tajriba yau da kullun ta nuna hakan, an yi hakan kuma ta tafi addu'a. Lailatul Qadr waje ne na amsa addu'a, waje ne wanda addu'a take sauran tafiya. To da haka muna da sauran lokaci a yanzu, ana fata nan da 'yan kwanaki za mu shiga goman ƙarshe. Mu jajirce, kina da wata buƙata a wajen ubangijinki, ɗanki ne kike ta fama da shi, tarbiyya ta yi ƙaranci. Da yawa mata za ga suna ta bugo waya ko suna ta tambaya cewa ‘ya'yansu sun rasa ya za su da su. To ga lokaci ya ku mata, ga lokacin da za ku ribace shi, ku jajirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza da kala ashril awakir shadda mi'zara wa aiqaza ahla. Idan goma ƙarshe na Ramadan ya shiga, yana mai zage dantsi, yana ahayan laila, yana rayar da darare, baya bacci, yana tada iyalansa a fito a bauta ga Allah. Kowa yana da buƙata. To don haka ku tada iyalanku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da kowa, a ta addu'a, a ta addu'a, musamman yanayin da muke ciki na ƙasanmu, muna cikin buƙatar addu'a. Dole mu yi wa ƙasanmu addu'a. Komai ya taɓarɓare, ɓangaren tsaro, ɓangaren lafiya, ɓangaren arziki, ɓangaren ba abin da za ka ɗaga ka ce wannan daidai yake. To dole mu dage da addu'a, mu yawaita yi wa ƙasarmu addu'a. To shine musamman Lailatul Qadr da muke fata Allah ya kai mu, muna fata Allah ka kai mu, Allah karɓa addu'ar mu, Allah karɓa addu'o'in mu a wannan dare. Na biyu, yawma Arafa, ranar Arfa yana daga cikin a lokacin da ake amsa addu'a. Manzo Allah ya ce a khairu du'a du'a'u Arfa, ma'ana yawmi Arfa, khairu du'a yawmi Arfa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Addu'a ce karɓaɓɓiya insha Allah, mu ribaci wannan lokaci. Shi ma yana nan zuwa ko bayan a ƙaramar sallah, to lokacin babbar sallah ranar Arfa mu dake da addu'a, mu ta addu'a, muna da buƙatu mu roki Allah maɗaukin sarki. Kamar yadda Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, addu'a yawmi, ma'ana khairu du'a shine yawmi Arfa. Sannan na uku, shaharu Ramadan, watan Ramadan mutlikan gaba ɗaya lokaci ne na amsa addu'a. Wannan lokaci ne na amsa addu'a insha Allah. Sannan yawmul juma'a, ranar juma'a, shi ma lokaci ne na amsa addu'a.
Saboda ya tabbata a hadisi manzo Allah yake cewa sallarsa a cikin ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda bawa ba zai dace da wannan lokacin ba yana roƙon ubangijinsa face Allah ya amsa masa. To kun ga ashe ran Juma'a ma ashe aka ce an rinjayar da shi ne bayan sallar la'asar. Insha Allah ana sa ran daga bayan sallar la'asar zuwa magrib, to akwai wata takaitacciyar sa'a, takaitaccen lokaci wanda bawa ba zai roƙi ubangijinsa ba face sai Allah ya biya masa. To mu ringa bibiyar wannan lokaci shi ma. Sannan abu na gaba shine jawful layl, yankin dare. Yankin dare a kowane lokaci musamman to a lokacin yayi, to ba mu shiga ma wannan din ba. An ce wai saura minti 10. Ba mu fara da wuri ba. Akwai abubuwa mai fa ba mu zo kan shi ta maudu'in namu ba fa. To mafi alkhairin akwai jawful layl ko shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Yana da kyau ku dan ƙara mana mintuna saboda akwai muhimman sako da ake so a isar insha Allah. Sannan a lokacin amsa addu'a yana daga cikin lokacin amsa addu'a shine annida'u lis-sala ko wal iqama. Lokacin kiran sallah da iqama, tsakanin kiran sallah da iqama manzo Allah yake cewa a wannan tsakanin lokaci ne na amsa addu'a, bawa Allah zai karɓa addu'arsa insha Allah. In aka kiran sallah wannan gab din da ake bayarwa to lokaci ne na amsa addu'a. Sannan yana daga cikin lokacin da ake amsa addu'a shine dubur salawatil maktuba, bayan sallolin farilla, shi ma insha Allah lokaci ne na amsa addu'a. Sannan waje na gaba da ake amsa addu'a shine lokacin sahur. Idan aka tashi za a yi sahur, ko dai ba ma lokacin ma da ake sahur din ba, wannan lokacin ƙarshen dare, lokacin da ya zamto ana yin sahur a wannan lokaci, to shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Waje na gaba shine lokacin karatun Alƙur'ani, musamman lokacin da aka yi katama aka yi sauka, to a yi addu'a Allah yana amsa. Lokacin da kika karanta izu 1 ko izu 2 ko izu 3 ko makamanci haka, in kika gama karatun Alƙur'ani, lokaci ne na amsa addu'a insha Allah. Sannan lokaci na gaba shine inda siyahi dika, lokacin kukan zakara. Ya tabbata mala'iku ya gani, shi zakara in ku ga yayi cara to ya ga mala'ika ne, ku yi addu'a sai Allah ya amsa addu'ar ku. Shi ma jin kukan zakara da tarar zakara lokaci ne na amsa addu'a. In ya ji kukan jaki da kare kuma ya ga shedanu ko sai ku nemi tsari. To wannan shine a taƙaice. Na da ana cewa lokaci lokaci, bari a ban muku haka lokacin da ake amsa addu'a. Mataki na gaba ko kuma ɓangare na gaba shine waɗanda Allah yake amsar addu'arsu. Wasu mutane Allah ya keɓance su yana karɓar addu'arsu. Daga ciki akwai almutarru, shine wanda ya shiga cikin kunci da buƙata. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Waye yake amsa mai wanda ya shiga cikin tsanani, wanda yake cikin buƙata idan ba Allah ba? Allah ne yake amsa. Idan mutum yana cikin tsanani da buƙata, to lokaci ne da Allah yake amsar buƙata shi wannan bawa din. Almuttaru kenan. Na biyu almazlumu mutlikan, wanda aka zalunta kowanne iri ko kafiri ne, inda ya addu'a ya ce ya Allah, Allah ya isa, wani ya zalunce ni, Allah ka biya min haƙina, ban yafe ba, to addu'a ta tafi. Manzo Allah yake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Allah babu hijabi, babu shamaki, ana yi tafiya zati. Kin zalunci wani ko wanci, tace Allah ya isa, Allah ban yafe ba, Allah ka biya min haƙina, to addu'a ta tafi fa, tana yi ta tafi, yana yi ta tafi. To addu'ar da ake saurin karɓa shine wanda aka zalunce shi. An gane ko? Na biyu kenan. Na uku, addu'a walidun liwalidihi, addu'ar ɗa ga mahaifinsa. Mahallin shahid wanda muke ciki yanzu ko shine maudu'in mu akan sa. To iyaye, addu'a iyaye tana da tasiri ga 'ya'yansu, uwa da uban. Kina yin addu'a kace Allah ya shi masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya taimake shi, Allah ka shirye shi, to ta tafi insha Allah. Kina cewa Allah ya wade Allah, to wannan kuma sai ga shikenan yaro ya lalace, ya tambaye. Yawan bakin da kuke wa 'ya'yanku yana tasiri. Yaro ya miki laifi ki zage shi, ki ce kaza ko ba daɗin faɗa, sai ka ji wata la'ance shi tsinan ne ko irin wannan, wal yazu billah, ba daɗi, sai ki ga ya lalace ɗin. To addu'ar uwa da uba ga ɗansu addu'a ce karɓaɓɓiya, tana saurin tasiri. To da haka mu kiyaye addu'a ga 'ya'yanmu ta alkhairi, mu yawaita wa 'ya'yanmu addu'a alkhairi da yabo.
Sannan na huɗu, a rajul salih, mutum na ƙwarai, shi ma yana daga cikin wanda ake amsar addu'arsa. Mutum na ƙwarai da yake biyayya ga Allah, yana kiyaye shari'a Allah, yana kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sa ran wannan bawan in yayi addu'a ta karbu insha Allah. Sannan na biyar shine alwalidul barul walidai, ɗa na gari da yayi wa ƴaƴansa, yayi wa iyayensa addu'a, ita ma karɓaɓɓiya ce. Duba da mai wancan hadisin ko mutanen guda uku nan, kun ga ai biyayya yake wa iyayensa, kuma yayi tasiri da wannan biyayyar, yayi tawassali da ita, kuma Allah ya biya bukatarsa. Ashe ɗa ma kansa idan yana yi wa iyayensa biyayya, addu'arsa tana iya tasiri dalilin biyayyar iyaye, to sai ya zamto addu'ar tana karɓuwa. Sannan mutum na shida shine almusafir, mun faɗa ɗazu, matafi. Matafi addu'arsa karɓaɓɓiya ce a halin tafiyar ko bayan ya sauka insha Allah. Sannan almuslimi al-aki bi zaril ghaib, musulmi yayi wa ɗan uwansa addu'a a ɓoye bai sani ba. Ƴan uwarki ki ce Allah ya ji kanta ko Allah ya gafarta mata, ko kuma me in tana raye ƴan uwarki Allah ya yaye mata musibar da take ciki, Allah ya biya mata buƙatar ta kaza, to za a yi wakilta mala'ika ya ce ke ma wannan addu'ar da ke roƙa ƴan uwarki Allah ya biya miki irinta, Allah ya baki irinta. To kun ga addu'a da zaki yi wa ko zaka yi wa ɗan uwanka a ɓoye ma bai sani ba, to addu'a ce mai saurin tafiya. Kina yi ana cewa Allah ke ma ya baki irin wannan. Sannan wanda ake karɓa addu'arsa daga ciki shine as-sa'imu, mai azumi. Mai azumi insha Allah yana daga cikin waɗanda ake amsa addu'arsu. Duba da cewa a manzo Allah yake cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatan la turaddu. Haƙiƙa shi mai azumi musamman a yayin buɗe bakinsa yana da wata addu'a wacce take ba a mayar da ita, addu'ar za ta yi tasiri insha Allah. Addu'a ce karɓaɓɓiya ga mai azumi a lokacin da yake halin wannan azumin da kuma bayan ya sha ruwa. Zan takaita sai mataki na ƙarshe wanda za mu shiga shine maudu'in namu, wanda ya ƙunshi maudu'in namu da ake mai muhimmancin addu'a ga tarbiyya. Muhimmancin addu'a da tarbiyya ga tarbiyya da muke ba wa 'ya'yanmu, menene muhimmancin ta? Na farko, ita addu'a tana da tasiri mai girma wajen rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, ko gaba ɗaya rayuwar ɗan adam addu'a tana da tasiri a gare ta, amma ta fi tasiri musamman ga wajen gyara 'ya'ya. Wajen gyara 'ya'ya addu'a tana tasiri ƙwarai, tana taka rawa, tana ba da muhimmanci, ma'ana tana ɗaukar abu daurin wanda yake kabir wajen tasirin wannan addu'a ga 'ya'yanmu maza da mata. Hakan yana kasancewa ne shi mahaifi ana amsa addu'arsa kamar yadda muka wuce, ko mahaifi namiji ko mahaifiya, addu'ar su karɓaɓɓiya ce insha Allah. To da haka wannan addu'a tana da tasiri. Shi yasa aka ce na farko ko na biyu, addu'a wa aslahat fasidan hadat balan. Daga cikin tasirin addu'a ga tarbiyya shine an samu a tarihi da rayuwa gaba ɗaya, an samu ba ɗaya ba ba biyu ba, an yi addu'a wacce ta gyara wanda yake lalatacce. Iyaye sun duƙufa wajen addu'a ga ɗansu wanda ya bauɗe, wanda ya ɗauki tafarki mara kyau, kullum suna ta addu'a suna komawa ga Allah, Allah ka shirye wannan yaro, Allah ka yi masa kaza, Allah ka gyara shi. Kuma an samu ya shirye ɗin, da yawa mun san su wanda addu'a iyaye ɗin, dalilin addu'a ɗin ta gyara yaro wanda yake baya kan hanya wacce take madaidaiciya. Sannan addu'a muhimmancin ta ga tarbiyya shine ta shirya da wanda yake ɓatacce, da wani ya bauɗe daga tafarki mai kyau, wala Allah ya fita daga musulunci ma, ko ya fita daga tafarki wanda yake ingantacce, amma dalilin addu'ar wannan iyaye ɗin da sauran al'umma sai addu'ar ta tasiri, sai ya samu lafiya, ya zo ya shiryu. Sannan yana daga cikin mahimmancin addu'a shine tana gyara zuriya gaba ɗaya. Ya zamto tun daga asalin zuriya, a zuriya ana addu'a Allah ya ba mu zuriya tayyiba tun daga asali, shi ya zanto an samu albarka a cikin zuriya ɗin. Idan muka koma cikin Alkur'ani da tarihi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Ubangiji Allah ya bashi zuriya ingantacciya, zuriya wacce take saliha, tun kan ma Allah ya bashi ‘ya'ya. Ya ce rabbi, ma'ana rabbi ja'al hazal balada, ma'ana da yake cewa wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hazal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya roki Allah yake cewa ya Ubangiji ka sanya wannan gari, shine garin Makka, Ya zamto rabbi ja'al hazal balada aminan, ya zamto gari ne na aminci. Sai da ƙarshe yake cewa wajnubni wa bani an na'budal asnam. Kafin ma ya haifi 'ya'yan yana roƙon Allah ka kare ni da 'ya'yana da zan haifa kan mu bauta gumaka, ka kare dangina da zuriyata daga bautar gumaka da bauɗewa da kafirci. Sannan sai ya sake addu'a ga 'ya'yansa yake cewa rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yake ya Ubangiji ka sanya a cikin al'ummata da ni gaba ɗaya mu zamto muna masu tsayi da sallah. Rabbi ja'alni, ka sanya ni muqimar sala, mai tsayi da sallah, wa min zuriyati, da zuriyata, ka sa al'umma ce wacce za ta taso masu son sallah, masu san addini. To wannan shi ma ana addu'a tun kan ma a samu zuriya din kenan. Sannan bayan an same su nan ma me sai ya zama to rabbana, Annabi Ibrahim yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka sanya mu mu zamto musulmai masu miƙa wuya zuwa gare ka, ummatan muslimatan laka, ko al'umma ce masu miƙa wuya zuwa gare ka da sauran ma al'umman gaba ɗaya. Wanda shi ne misali guda ɗaya ga Annabi Ibrahim, yanda yawa al'ummarsa ko kuma yanda yawa zuriyarsa addu'a tun kan ma ya same su da kuma bayan ma ya same su. Lokacin da ya kai Hajara da ɗanta Ismail wannan daji da ba komai a lokacin, sai da ya addu'a ya ce inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitukal Muharram rabbana liqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Saboda haka sai addu'a bayan ya samu zuriya ya ce Allah tsare mun su, Allah kare mun tarbiyyar su, Allah ka lura da su, zan bas a wajen da yake ba kowa, ba abinci, ba dabba, ba ruwa. Allah kai ne na ba wakili, kai ne wakilin su, Allah na ban maka, Allah ka lura mun da su. Yayi addu'a Allah ya kula da su. Annabi Zakariya alaihi salam shi ma abun misali ne, abun kwaikwayo ne wajen addu'a ta gari ga 'ya'ya. Yace rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya yake cewa ya Ubangiji ka bani baiwa daga gare ka zuriyatan tayyiba, zuriya wacce take mai tsarki, zuriya mai tsarki yake roka tun kan ma ya samu. Haka bayan an samu kuma a ci gaba da addu'a. Kun ga shi tarbiyya da abin da yake 'ya'ya da muke so Allah ya ba mu nagari, da tasirin wannan addu'a ga tarbiyya shine tana farawa tun kan mu samu yaran. Mu ta addu'a Allah ya ba mu nagarin, sannan idan mun samu mu ci gaba da addu'a Allah ya shirya mana da su. To wanda shine Zakariya alaihi salam, shi ma abun ambato ne, abun kwaikwayo ne wajen yanda ya addu'a ga zuriyarsa. Sannan ya faɗa a wata ayar ko da yake cewa fahabli min ladunka waliyan, ma'ana da yake cewa fahabli min ladunka waliyan, sai ya ce yarsu ne wa yarsu min ali Yaqub. Bayan ya ce fahabli min ladunka waliyan, sai ya zamto a Allah madaukin sarki ya zamto ka jibinci al'amarin wannan zuriyar tawa da 'ya'yan nawa, yarsu ni wa yarsu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Haka yi wannan addu'a. Sannan misali na gaba, matar Imran alayhi salam, ita ce mahaifiyar Annabi Isa, Maryam ko alaihi salam, ita ma abun kwaikwayo ce wajen addu'a da kuma tasirin yanda addu'ar ta yi wannan tasiri ga ‘yarta ko tasirin addu'ar ga wannan ɗanta kai. Bayan ita Imratu Imran ɗin, mata annabi a wannan ka Imran wannan bawan Allah, to ta yi addu'a akan cewa Allah ya bata ‘ya, ko take cewa lokacin da take ɗauke da cikin wannan jaririya bata san ma namiji ne ko mace ba, ko take cewa qalat rabbi inni wada'atuha unsa, ko sai take cewa walaysa zakaru kal unsa. Da ƙarshe tace wa inni sammaituha Maryama wa inni uizuha bika wa zuriyataha min ash-shaytanir rajim. Saboda haka sai take cewa inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta menene innaka sami'u du'a ko. To saboda haka fataqabbal minni wa inni da ƙarshe tace wa inni sammaituha Maryama wa inni uizuha mahalli shayi wa inni uizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Tace ya Ubangiji ina ba kance a gare ka abin da yake ciki na ɗin nan, wannan cikin na zamto insha Allah zan sanya shi ya zamto zai zamto mai hidima a gare ka ga addinin Allah, fataqabbal minni.
Allah karɓa mun. Daga gashi sai ke cewa bayan ta haifi ‘yar, wa inni sammaituha Maryama, na kirawo ta da suna na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, wa inni u'izuha bika wa zuriyata min shaitanir rajim, kuma ina neman mata tsari da a karan kanta da zuriyarta daga shaitanir rajim, shaitan wanda yake la'ananne jefaffe daga rahama Allah. Kun ga sai ta yi wa ‘yarta addu'a da zuriyarta ma da za ta haifa, shine wa Isa alaihi salam. Shi yasa aka ce yana daga cikin ‘ya'yan da aka haifa wanda ba su yi kuka ba, tana ciki. Yaro aka haifi jariri yana kuka ko? To su ba su yi ba, saboda me? Waccan addu'a inni u'izuha bika wa zuriyata min shaitanir rajim. Haka Isa alaihi salam da sauransu suna daga cikin wanda ba su yi kuka ba lokacin haifarsu. Ta ce ta nemi tsarin shedan da zuriyarsu gaba ɗaya, domin shedan ana haifar jariri sai ya zo ya tsunkune shi a ciki, sai ya zungure shi, sai yaro sai ya ga ya kuka jariri. To su kuma dalilin waccan da ta ce inni u'izuha bika wa zuriyata min shaitanir rajim, to sai Allah ya kare su daga wannan sharrin shedan, bai ma doshe su ba lokacin da aka haife su, saboda tasirin addu'a ta iyaye. Wanda shi ma abun misali ne, ita mata Imran yanda ta samu wannan ya Maryam, haka kuma aka samu zuriya ba shine wannan Maryam alayhi salam ta haifi annabi, dalilin mai tasirin addu'an mahaifiya. Sannan yana daga cikin abun misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a karan kansa yana addu'a ga Nana Fatima da mijinta Sayyidina Ali da kuma ‘ya'yansa, wannan jikokin nasa Hassan da Husainu, ya nemi musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ina son su, Allah ka so su, Allah ka sanya su zamto matasan gidan aljanna. To annabi da kansa saboda muhimmancin addu'a yana wa ‘yarsa Fatima, yake cewa Fatima daga gare ni tace kamar tsoka take a gare ni. Sai ke addu'a, ya Allah ya musu albarka, Allah ya taimake su, Allah ya musu kaza. Yawa ‘yarsa, yawa mijinta ma da yake aurenta Ali, Sayyidina Ali alayhi salam, ko Sayyidina Ali radiyallahu an, da kuma ƴaƴan wannan Sayyidina Ali, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya daga su wani lokacin ko zai shafi kansu ya ce waɗannan ƴaƴa guda biyu, ya Allah ina son su, Allah ka so su. To wannan shi ma me ya nuna muhimmancin addu'a, saboda manzon Allah yake da kansa yana wa ƴansa, ƴaƴansa da jikokinsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a ga sauran musulmai ma gaba ɗaya, sauran al'umman musulma wanda ma ba ƴaƴansa ba, al'umma ga magarin mutane da sauran sahabbai. A lokacin yayi wa Anas dan Malik addu'a. Daga cikin addu'ar da yayi wa Anas dan Malik har ta yi albarka, sai Allah ya sanya albarka a cikin dukiyar Anas dan Malik da ƴaƴansa. Aka ce ya fi kowa yawan ƴaƴa a wannan lokaci da dukiya, har ƴaƴansa da jikokinsa sun kusa guda 100. Dalilin addu'ar manzon Allah, Allah ya masa addu'a ya ce Allah ka sanya masa albarka cikin dukiyarsa da ƴaƴansa. Sai wannan addu'ar ta yi tasiri, Allah ya bashi ƴaƴa da jikoki kusan 100, dukiyarsa ta haɓaka, wanda har ma mutane daga ƙarshe suna zuwa wajensa su zo su ce ya kai Anas ɗan Malik, mun zo da ‘ya'ya, kai musu tahaniki. Shine wanda abin da ake tauna dabino ko a baki a ɗigawa yaro wannan ruwan, suna neman tabariki wannan addu'ar tasirin da manzo Allah ya masa. Sai kai ma yi musu addu'a, ka sanya musu suna, muna neman albarka a wajen ka, kai musu addu'a. To kun ga wannan tasirin addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'arsa yana wa zuriyarsa addu'a, yana wa al'ummarsa addu'a, yana wa sauran sahabbansa addu'a. Kamar yadda muka gani yayi wa Anas dan Malik addu'a, har addu'ar ta tasiri, Allah ya yawaita dukiyarsa, ya sanya albarka a cikin dukiyarsa, ya zamto ga dukiya mai yawa, ga 'ya'ya kuma masu yawa, kusan 'ya'ya fiye da 100, kusan 100. Sannan sun kasance a tsakaninsu su waɗannan sahabbai su ma suna yi wa juna addu'a, musamman wanda ake kyautata masa zato, sai a je wajensa a ce to wane taimaka mana da addu'a da Allah, kai addu'a saboda muna ganin na ƙwarai ne. Kamar yadda shi Anas ɗan Malik ɗin suke zuwa da an musu haihuwa sai su ɗauki ɗan su kai shi wajensa, sai ya samu dabino ya tattauna ya sa a bakinsa ya masa addu'a ta albarka, saboda mai tasirin albarka addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi tasiri a kansa. Suna so su ɗona ma'ana su ɗosani wannan albarka. To a taƙaice duba da lokaci, ana cin mu lokaci yayi, insha Allah a taƙaice shawara da zan bayar da jan hankalin da zan yi a ƙarshe shine musamman ga iyaye. Yana da kyau daga cikin inda ake yin addu'a kuma take tasiri shine ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya zo zai kusanci iyalinsa, Ya ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Suka yi wannan addu'a tsakaninsu, don Allah ya kaddara cewa za a samu ɗa a tsakaninsu, to Allah zai kare shi daga shaiɗan, shaiɗan ba zai cutar da shi ba har abada. To a nan muke samun matsala galibi, wasu iyayen ba sa irin wannan addu'a ɗin. Sai ga lokacin da kai addu'a ba, baki addu'a ba, idan miji ya zo kusanta iyalinsa, to sai ya zama to shaiɗan ya zo ya yi tarayya da wannan mai gidan. Sai ya zama to an cakuɗa ƙwayan ma'ana ƙwayan halitta na wannan mutumin da na shaiɗanin. Malamai suka ce sai a cakuɗa, sai ya zama to an haifi yaro aljani aljani, mutum mutum, ko sai ga ya gagar mutane, an rasa kan yara. Saboda me? Da shedan da madiyin shedan da na wannan mai gidan aka hada, ba a yi addu'a ba, ba a nemi tsarin shedan ba a lokacin kusanta. To shi ma wannan yana da kyau mu lura da wannan, cewa idan mutum ya zo addu'a ko ya zo kusantar iyalinsa, yana da kyau ya yi addu'a, domin tana tasiri. Allah zai ba shi zuriya tayyiba tun daga sannan. Allah ya sa wannan cikin da ya shiga an kare cikin wannan yaron, ko namiji ko mace, shedan ba zai cutar da shi ba. Haka za a haife shi cikin aminci da albarka, haka zai taso cikin aminci da albarka. Allah ya sa albarka a rayuwar wannan yaro. Kun ga tasirin addu'a ga ita tarbiyya kenan. Sannan yana daga cikin tasirin addu'a a cikin tarbiyya shine yana da kyau ki dinga yi wa 'ya'yanki addu'a lokuta bayan lokuta, suna ji a fili. Ki kira ɗanki ce Allah ya maka albarka, Allah ya buɗa maka, Allah ya sa ya zamto kafi haka, Allah ya ƙara maka arziki, Allah ya maka kaza, ya dinga ji. Kina masa addu'a, zai samu ƙaunaki za ta ƙaru a cikin zuciyarsa. Zai ji cewa lalle wannan mahaifiyar tawa tana ƙaunata, ko wannan mahaifin nawa yana ƙaunata. Lalle kuma shi ma zai yi koyi da me ya kamata a ce yanda mahaifiyar nan tawa take min addu'a, ni ma in na samu ƴaƴan in dinga yi musu addu'a, tunda na gani daga na gaba akan ga zurfin ruwa, ko na ga iyayena su ne mun, to don haka ni ma in na samu ƴaƴa ya kamata a ce ina musu addu'a. To yana da kyau mu dinga kiran ƴaƴanmu in sun mana aiki, mu yi musu, mu sa musu albarka, su ji da kunnansu, mu dinga sa musu albarka, mu dinga yaba musu, mu dinga sanya musu albarka. Sannan abu na gaba shine yana da kyau a ku kiyaye addu'a mummuna ga ƴaƴanku, addu'a wacce take mara kyau. Tasirin addu'a ga tarbiyya shine idan iyaye suka yi wa ƴaƴansu addu'a wacce take musamman mummuna, tana tasiri ga yaro. Sai ga yaro ya ɗaiɗaici, yaro ya lalace. Allah ya sa wannan rayuwar tasa ta lalace, wannan kai ta ɗaiɗaici dalilin mai bakin iyaye guba gare shi. To don haka yana da kyau mu kiyaye, ya zamto kullum bakinmu yana ambaton alkhairi ga 'ya'yanmu. Duk yanda ya kai 'ya'yanki ko 'ya'yanka sun ɓata maka, sun yi kuskure, to bai kamata a la'ance su ba, bai kamata a zage su ba, a yi musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ka gyara su, Allah wannan abin da yaro ya, Allah ka shirye shi, Allah ka gyara. To haka ake addu'a, ba a ce Allah ya wade ba ko Allah ya tsine, Allah ya kaza, ba a yin wannan. Sannan dalilin addu'a, daga cikin tasirin addu'a ga tarbiyya shine wasu iyaye sun yi addu'o'i ga 'ya'yansu a lokaci guda, daga cikin abin da yake yaro yana bata ya shiryu. Kuma daga cikin tasirin wannan addu'a ɗin da yawa an samu tajriba yau da kullum, an samu cewa wasu iyaye sun yi wa 'ya'yansu baki, yaro ya lalace, ya shiga gari, wani kuma ya wulaƙanta ma, wani kuma ya zamto dalilin da bakin da kika yi masa sai ya zamto yana saba miki. Ƙarshe wannan tasirin gubar bakin sai ya zamto ya dawo kuma yana takura miki, kin rasa ya zaki da shi, ya zamto kuma ya gagare ki saboda mai bakin da kike masa yau da kullum. To yana da kyau mu kiyaye wannan. Shi yasa abu na ƙarshe wanda zan tsaya a kansa, duba da lokaci, duk da akwai sauran abubuwa amma lokaci ba zai bari. Wannan maudu'i ne mai faɗi wanda inda za a faɗaɗa abubuwa suna da yawa ƙwarai kuwa. Ya zo daga cikin abin da aka rawaito na Abdullahi bin Mubarak, Allah ya masa rahama. Aka ce wani mutum ya kai kuka, ya kai ƙara wajen Abdullahi bin Mubarak akan yanda ɗansa yake saba masa. To sai Abdullahi ɗan Mubarak yake cewa ya kai wannan bawan Allah, ka kawo kuka cewa ɗanka yana saba maka, to tambayar da zan maka shine, shin ka kasance kana yin addu'a gare shi mummuna ne kafin wannan lokacin? Kana la'antarsa, kana zaginsa, kana kaza? Yace ƙwarai kuwa. Sai ya ce anta afsabtahu, ai kai ka lalata shi, ba yanda za a yi maka, ka riga ka rusa shi tun farko dalilin wannan addu'ar da kai masa. To kaga saƙon ƙarshe shine bakinmu mu iya bakinmu ga 'ya'yanmu, mu yawaita ambaton alkhairi a kansu duk yanda suka kai ga kuskure, mu yi musu addu'a Allah ya shirye su, kada mu la'ance su, Kada mu zage su, kada mu kyare su, mu kirawo su cikin hikima, mu ja su a jiki, mu nuna musu kuskurensu. Wannan sai ya sa su ji cewa fa ana ƙaunan mu ne fa, ba wai kyamatan mu ake bayan da ka kyari yaro ki kore shi ka ce la'an tafi ka bani waje, na kore ka da gidan waye da makamancin wannan, sai ya zama yaro sai ya ce to tunda ba a ƙaunata bari in je in nemi wajen wanda suke ƙaunata. Daga ƙarshe sai ya faɗa wajen 'yan shaye-shaye, wajen 'yan kidnapping, wajen 'yan kaza, wal yazu billah, saboda ya rasa gata a wajen iyayensa. Musamman wasu iyaye mazan suna da wannan abun nan din, da yaro ya ɓata musu sai a ce to ba ni ba kai, na kore ka, ka ban man gida, na yanke alaka da kai. To idan ya yanke alaka da shi ina zai ji dan waye? To dole duk hannunka baya yankewa ko ya baya riɓewa ka yanke ka jefar da shi. Duk lalacewar ɗa naka ne. Allah ne ya jabarce ka ya baka wannan ɗan, ka ci gaba da haƙuri, kai ta addu'a. Insha Allah yau da kullum addu'a tana tasiri, sai ga wannan yaron ya shiryu. Daga ƙarshe nake fata abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada gaba ɗaya, wanda ne kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu, wannan azumi da muke Allah karɓa mana da addu'o'inmu da sallolinmu. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka shirya mana zuriya, waɗanda suke ba akan hanya ta farki wanda yake mai kyau ba, Allah ka shirye su. Allah ka ƙara shirya mana, Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba. Allah ka yaye mana musiba da shirka da suke faruwa a ƙasashenmu, rashin tsaro da rashin tattalin arziki da tsadar abubuwa. Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu abin da zamu a koyaushe. Duk tsadar rayuwa Allah muna fata Allah ka taimake mu, Allah ka dube mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sa aljanna ce makoman baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah.